Haƙƙin rai. Na kashe shi ne domin cika burina, domin cika ƙudurina da na ɗauka zan yi a raina. Saboda haka kada ku neme ni da sunan Hanan. Idan kun tashi nema na, ba sunana kenan ba.
Wace ce ita wannan?
Ya ce ‘yar uwarsa ce, kuma ta jinin jikinsa.
Wallahi ban san ta ba.
Kana ganin wannan shine zai bani amsar da zan gamsu cewar zai warware matsalar ke tattare da wannan gidan naka?
Yaya, kana nufin zan iya kashe Ridwan da hannuna?
Habibullah, wai wace ce wannan a cikin 'yan uwan naka?
Ita ce matsalarki?
Eh, ita ce matsalata.
‘Yan uwata ce. Wato ita dai babban matsalar ta shine kishi, ba kisan da aka yi ba. Ikon Allah, ta zo da shi. Wace ce ita?
Ni ma abin da nake so in sani kenan.
Aliya.
Kana nufin ka ce min baka san wace ce ita ba? Gurinka aka zo fa. Har yanzu baka faɗa min tambayar da na yi maka ba.
Me kike so in gaya miki? Duk abin da zan gaya miki na gaya miki, ban san ta ba. Wai ke?
Ba wani dakata, duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Wace ce ita? Ya za a yi ka ce min baka santa ba? To tsintar ta kai a titi ko kuma yaya?
To ai duk abin da zan faɗa ba zai yi amfani ba a cikin wannan tafarkin da muke kai.
Kake kai dai.
Ok, nake kai. To tunda ni kaɗai ne ki banni, ba ma sai kin sani ba.
Ni ma ina buƙatar in sani saboda laifin da ka aikata min ya fi laifin kisan kan da aka yi.
Lallai ba ki da hankali.
Mahaukaciya ce ni. Za ka ga hauka wallahi tallahi in dai sakamakon binciken nan ya fito ba yadda ake tunani ba, a nan za ka tabbatar da ba ni da hankali.
Malam Habibu ko? An ba mu dama mu tafi da kai can ofis ne yanzu.
To. To da Allah bari na shirya.
Ah, ka yi haƙuri.
Saboda yanzu ba a lokacin ka bane, an riga an turo mu tafi da kai.
To in a lokaci na nake ai ba zan tambaye ku ba. In kuna da tantama, bismillah.
Ok. Ranke daɗe, ki shirya, da ke fa za mu tafi.
Ni kuma? To mene da za a tafi da ni?
Ai da ke za mu tafi can police station.
To laifin mene da za ku tafi da ni?
Mu fa umarni aka ba mu mu tafi da ku ga baki ɗaya.
Mu je.
To laifin mene maka da za ka ce a tafi da ni?
Mu je na ce.
Ai mu tafi kawai, hajiya. Mu je sa. Bismillah. Mu je.
Ni fa ban santa ba, kamar yadda nake ta nanata muku.
Malam Habibu, ka kanka adalci. Kada ka wahalar da kanka kuma kada ka wahalar da bincike, musamman binciken da yake ya zamanto na gida. Ka fito ka yi mana bayani ina ka santa, ka samu kai ma ka tsira ka fitar da kanka.
Ni ban santa ba, na faɗa ban santa ba. Ni fa kawai a ƙofar gida ta same ni.
Assalamu alaikum. Bawan Allah, baka amsa sallama ne?
Ina amsawa mana idan an yi.
To ai na ga na yi baka amsa ba.
Kada ki mamaki jin ban amsa ba. Wataƙila ganin ki kusa da ni ne yasa ban ji ba.
To yanzu ka fara amsa min sallama ta.
To ai ban ji ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Dan Allah taimako nake nema a wurinka.
Taimako kuma?
Allah ya sa mamakin da kake nuna a fuskarka ba na ganin shirme na ba ne ko rashin yarda.
Kowanne zai iya zuwa zuciyata. Kada ki mamakin hakan.
Ba kai kaɗai ba, mutane da dama. Na tabbata duk wanda ya ji na ambaci haka a gare shi dole zai yi mamaki. Wani ma ba mamaki zai yi ba. Wannan ne yasa na gaza tsayawa a gurin mutane da masu ɗimbin yawa a cikin garin nan. Har na baiwa Allah zaɓi, ya sa na tsaya a duk wurin wanda zai iya taimaka ta.
Wani irin taimako kike buƙata ke kuwa baiwa Allah?
So nake ka bani wurin kwana.
Wurin kwana? Wurin kwana fa kika ce?
Na san aiki ne babba, wanda ba kowa ne zai iya yin shi ba. Kada ka damu saboda baka taimaka min ba. Ba zan kalle ka da wani launi ba, ba zan kalle ka da wata siffa ba, ba zan kalle ka ga siffar wanda ya gaza ba, saboda ka yi abin da ya dace da zuciyarka ne. Na gode, sai an jima.
Abu a duhu, abu a duhu ne. Abu a duhu ya haifar da hasashe. Ba a daina gudu in ba an zo mutuwa.
Ba
Ga dai nasara kuma ta tayar da na zaune.
Ki sanar da ni wace ce ki, daga ina kike, kuma me dalilin da yasa kike neman taimako na?
Garinmu da nisa, sannan kuma akwai dalilai masu yawa a cikin labarina. Ba abin da nake buƙata sama da wurin zama yanzu. Na maka alkawari idan na nutsu zan fi samun damar sanar maka da komai.
Ok, shikenan mu je. Biyo ni, miƙo min jaka. Mu je, bismillah. Yi sauri mu shiga kafin matata ta dawo.
Kafin matarka ka dawo?
Eh.
Dama kana da mata ne?
Ƙwarai kuwa, inda ba ni da ita ma ai ba zan baki ki shigo ba.
Ni kuma kaga bukatata ta samun masauki bata sa na tuna illar hakan ba. Wato zama guri ɗaya da wanda ba shi da mata. Tabbas roƙon da na yi wa Allah na ba shi zaɓi ya tabbata. Dama kana da mata?
Mai masifaffen kishi kuwa.
Abu a duhu ya haifar da hasashe. Ba a daina gudu in ba an zo mutuwa ba. Ga dai nasara kuma ta tayar da na zaune.
Kuma baka santa ba haka kawai. Daga ganinta sai taimako?
Kada ka yi mamakin haka.
Eh to gaskiya ba zan mamaki ba, musamman yadda na san 'yan jarida da iya editing da gyara labarai. Kaga ko ba zan yi mamaki ba.
Ai mu aikin mu na 'yan jarida aiki ne na taimakon mutane.
Ka sani cewa kai ma ba za ka gaya mana taimakon mutane ba, domin aikin mu kenan 24 hours.
Kowa dai nasa ya sani.
Amma abin ya ban mamaki. Daga yadda ka yi mana bayani da yadda matarka ta yi mana bayani, labarin naku ya bambanta. Domin yadda ta faɗa mana daban, yadda ka faɗa mana daban. Ita a nata statement ɗin ta ce mana 'yar uwarka ce ta jini. Kai kuma yanzu gashi naka statement ɗin ka zo ka ce kai baka santa ba. Wanne za mu ɗauka?
Tabbas haka na ce mata, amma wallahi ba 'yar uwata ba ce.
To Hajiya, ke da kin ji abin da ya ce. Cewa ashe ba abin da ya haɗa su. Ke kuma da ya kawo miki wannan matar ya miki bayani biki tuhume shi ba? Biki tuhumi menene dalilin alaƙarsa da wannan matar ba? Kika bar shi haka?
Ranka ya daɗe, ai ni ban tuhume shi ba, saboda ya riga ya ce min 'yar uwarsa ce, kuma na riga na san halin mijina, shi yasa ni ko tuhumar shi ban yi ba. Kuma kaga babu kyau zargi tsakanin miji da mata.
Haka ne. Dole ku zo gabana ku yi musu, kuna da damar da za ku tsaya kuna musu a gabana, saboda yallaɓai ya ba ku dama. Da kes ɗin nan directly an ban mun shi a hannuna, da za ku gane cewa ba ku da wata dama da bakin da za ku buɗe ku furta wata kalma daga ba gaskiya ba ce a gabana. Da kes ɗin nan ni nake tafi da shi ba tare da wani ya yi min katsalandan ba. Da ka gane cewa wannan gilas ɗin da ka zo ka saka a gabana har kake ganin kallo na a cikin madubi, da ba ka yi shi ba. Da tuni kun furta. Dama ce da ba za ku gane ci abu ba. Yanzu ma na dala ba na hanya. Nanan yan iska kawai.
Habibullah, ka fitar da ni daga cikin waɗanda ake bincike dangane da mutuwar Ridwan, saboda ni ban haɗa hanya da komai akan mutuwar Ridwan ba.
Kina da mantuwa. Shi fa bincike bai ban kowa ba.
To me kake nufi? Ka sanar da ni abin da kake nufi na ce.
Ina nufin ke ma kina cikin waɗanda ake zargi, Aliya.
Ban gane ina cikin wacce ake zargi ba. Ake zargina ko kuma kake zargina?
Ni ma ɗin ina zargin ki ai.
Ta nan kuma ka ɓullo?
Akwai abin dubawa fa, Aliya. Baki san yarinyar nan ba. Ta yaya za a yi tsananin kishinki da baƙin nufinki akan kishiya ya sa ki karɓi yarinyar nan hannu biyu? Babu tuhuma, babu zargi, babu wannan zancen. Abin banza ma waya kaɗai da na yi kina zargina.
Yanzu me kake nufi?
Ina nufin kin santa, kun san juna, shi yasa kuka shirya hakan. Shi yasa ta zo baki musu ba, ashe tana da wata manufa a ranta.
Kenan kana nufin ni na kashe Ridwan? Saboda lokacin gama cin moriyata yayi? Dama ai ba abun mamaki ba ne ɗa namiji ya butulce wa 'ya mace.
Ni ban ce ba, amma dai ko ba ke ba ce kin santa. Saboda haka ki faɗa min kawai a ina take, a ina zan ganta. Magana ta gaskiya ba na zargin ki, amma idan aka zo maganar bincike to babu fa wanda ya bari. Ka kalli bincike a matsayin abin da za ka iya farawa da kanka. Hakan ne zai sa ba za ka iya tsallake step ɗaya da zai haifar maka da matsala ba. Don haka Aliya, kina cikin waɗanda zargi ya hau kai.
Tun da ka koma serious, to ya kamata ka fitar da ni daga cikin wannan badakalar saboda kai ka je ka jijjiɓo ta da kanka.
Kamata ya yi a ce rana na farko da na zo da baƙon nan, kin fara tuhumata amma kika yi shiru. Kamata ya yi ki zarge ni a ina na samo ta, amma ba ki zarge ni da komai ba.
Ai ba haka ka sanar da ni ba, kuma baka bani damar fahimtar kai maƙaryaci ba ne. Sai yanzu kake mai da hakan laifi, kake son ka ce min wai na santa sosai?
Yanzu kina so na nanata miki hakan da bakina ne?
Yanzu na fahimce ka sosai. Wato ni kake son ka ce na ajiye wacce za ta yi kisa ko Habibillah?
Kina nufin za ki yi mamaki don na zarge ki akan abin da ɗan uwana ya zarge ni da shi? Don haka dole kina cikin zargi, kuma ina so ki daina ƙoƙarin zare kanki. Kina danganta ni da kisan nan, kuma ina so in samu wani abu daga gunki. Don haka binciken gida zai fara daga yanzu.
Na sa ka a cikin tashin hankali ko? Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Ridwan ɗin ne dole sai an kashe shi saboda shi ba mutumin ƙwarai ba ne.
Amma dubi yadda kika saka ni yanzu a cikin tashin hankali da rikici. Me yasa ba za ki bari sai baya gidan nan ba?
Saboda kai ma ɗan uwansa ne, ina son duk wani ɗan uwansa ya shiga cikin tashin hankali.
Me yasa to? Me ya miki haka? Me yasa kika zaɓi ki ƙuntata har da 'yan uwansa? Yanzu ba za ki tausaya mun ba? Daga taimako kawai? Yanzu taimako ya zama bala'i? Wanda kaga kana da ikon taimaka masa ko namiji ko mace sai ya zama bala'i?
Ai kai ma da namiji ne ya zo neman taimako wurinka ba za ka taɓa taimaka masa ba, amma da yake mace ce ka taimaka mata.
Yanzu don Allah ki faɗa min yadda za a yi na warware wannan matsala.
Ka bincika da kyau cikin ɗakin nan, nan za ka tarar da abin da zai warware maka, ka fahimci zaren mafita. Amma fa ban maka alkawarin abin da zai warware maka matsalarka ba.
Abu a duhu, abu a duhu ne.
Wai yanzu ta ina zan fara ne?
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya kai mu.
Amin summa amin. Ni dai burina idan an ganta?
Kin ga, ko baki faɗa ba ma na san me za ki faɗa.
Eh to shi ɗin.
Kin ga, ke fa akwai ki da riƙe magana. Na san yanzu in kika riƙe maganan nan kin riƙe shi kenan har abada.
Ina riƙe abubuwa masu mahimmanci a rayuwata, musamman abin da aka zarge ni da shi da kuma abin da aka faɗa min.